Bismillahir Rahmanir Rahim. Tani da Manu, babi na 17. Wallahi sai na wulaƙanta yarinyar nan fiye da tunaninta. Ta saka an cikin bakin ciki marar misaltuwa. Na ci bure kan wannan auren na, amma yanzu ya lalace. Imran ya matso kusanta ya ce, to yanzu ya yake so a yi ne? Kuma na ga kina ɗauke da ciki, ko haifar shi zaki? Ya faɗa yana shafa fuskar ta. Namshe ido ta jin yadda yake mata yawo da hannu a fuskar ta. Can kasan makoshi ta ce, so nake a zubar da ciki, sai ka yi min allurar hana ɗaukar ciki, ina so kar na ƙara ɗaukar ciki. Jiki na rawa ya ce, ai an gama Halima, baki da matsala. Dama ki ce kika ce kina jin tsoro, ta kin amince ai duk haka ba za ta faru ba. Amma kuma ni ma ina so na dan yi nishaɗi kafin a yi aikin. Murmushi ta sakar mishi ta ce, to shikenan, mu je ko? Ɗakin da ke cikin asibitin ya kama hannunta suka shiga. Ba ɓata lokaci suka shiga aikata ma sha'ar su. Satani a hanya sai kuka take tana cewa jikinta ciwo yake mata. Hakuri Ibrahim yake bata ta bari su je gida sai ta yi wanka. Ita kuwa ta yi ta sosa jikinta. Suna isowa gida Daɗi ya tare su yana tambayar wace ce ta kai karar ta ne. Aminu ya ce, Daɗi, mu je ciki tukun, wannan yan rigimar sai ta yi wanka ko za mu samu lafiya. Tani ta kama hannun Daɗi ta ce, Daɗi, to ba su ba ne ba suka saka ni a wani ɗaki, kaji yadda yake sai wari da tsami kuma kwari sai yi ta cizo na. Daɗi ya share mata hawa ya ce, to yi haƙuri, mu je ciki sai ki yi wanka. Dukkan su suka shiga ciki, ita kuwa Tani sai mita take yi. Suna shiga toilet Daɗi ya kai Tani toilet ya miƙa mata ya ce, maza ki yi wanka sai ki zo mu yi magana. Turo baki gaba ta ce, Daɗi, waye zai cuɗa min bayana kuma? Ni fa alƙur'an da Manu muke wanka. Murmushi Daɗi ya ce, Manu baya nan, ki yi haƙuri ki, idan ya zo sai ya cuɗa ki. Ba dan taso ba ta ce, to shikenan, bari na yi sauri Daɗi, yanzu zan fito. To kawai ya ce ya rufa mata ƙofar. A falo ya same su duk suna zaune ya ce, wai Aminu, ka san yarinyar da ta sa aka kai Tani station? Aminu ya ce, imu kuwa ce, ba ta da mutunci ne. Ya bashi labarin abin da ya faru a gidan su ba. Daɗi ya ce, kenan ita sun kume biyar da Tani ke ce a kawar wannan din ce, amma kuma kuke ci na aure ta? Aminu ya ce, a'a Daɗi, ba halin su ɗaya ba gaskiya. Yanzu sai ba kamular mace ce mai riko da addini, yanzu haka ta yi sauka Alƙur'ani mai girma kuma tana ci gaba da zuwa Islamiyya. Tun haɗuwarsa da Tani ta tuba, ta ce min dama ita Lima ɗin ta saka ta a wannan kazamar rayuwar. Dan Allah ka taimaka ka aure ta kai jihadi, kuma na san zaka ji daɗin zama da ita saboda tana da hankali. Ajiyar zuciya Daɗi ya sauke ya ce, to shikenan, ba damuwa, zan aure ta. Aminu ya murmushi ya ce, yauwa, godiya nake Daɗi, ta ce tana so ku haɗu don ka ji labarin ta. Khalifa ya ce, ni zan raka Daɗi tare da Tani. Daɗi ya ce, ba yanzu ba, sai an kwana biyu, yanzu ba na jin zan iya wani aure. Aminu ya ce, to shikenan Daɗi, Allah ya nuna mana lokacin. Amin suka amsa suka ci gaba da hirar su. Tani tana fitowa ta ce ai ba za ta zauna a nan gidan ba, gidan mama za ta je. Daɗi ya ce, to Allah ya kiyaye hanya, a dawo lafiya. Hijabin ta saka ta fita zuwa gidan mama. Da dare su Aminu na zaune suna cin abinci, bayan sun gama ne baba ya ce, wai ni Ikilima ina Khadija ne? Na kowa a gidan ita kuma ban ganta ba. Mami ta kasa da kai ta soma shararo ƙarya ta ce, ai Khadija tun da safe ta tafi gidan Hajiya Ramatu. Ba ta faɗa maka ba? Ta ce min za ta maka magana tun jiya. Shi yasa ni kuma ban maka zancen ba, na ɗauka ta gaya maka, ashe bata faɗa ba. Amma yanzu bari na yi wa Ramatu waya na ce mata ta sa direban ta ya maido ta, tunda ta fita ba da neman izinin ka ba. Ban san me yasa yarinyar nan ba ta jin magana ba, sai da ta tambaye ni za ta je na ce ta nemi izinin ka. Ashe ja'irar yarinyar bata nema ba. Bari na kira ta. Ke Hassana, ta shi ki bani wayata, ina so na kira Ramatu. Baba ya ce, a'a, ta ya ta je mata ziyara zaki waya ki ce ta dawo? Wannan ai rashin adalci ne, ki barta. Yanzu yaushe za ta dawo ne? Wai ta ce ina ga sai jibi ta ce man za ta dawo. Baba ya ce, to shikenan, Allah ya kai mu jibin inda rai da lafiya. Amin ta ce shi kan Aminu hankalin shi bai kwanta da Ramatu ba ko kaɗan, don haka da suna maganar ma ya ki sake bakinsa. Kallon baba ya ce, baba, ina so mu je ciki za mu yi magana. Mami ta ce, maganar me za ku yi wadda ba za a yi a gabana ba? Aminu ya ce, a'a mami, wannan maganar daga ni sai baba nake so mu yi ta. Baba ya ce, tashi mu je ka rabu da ita, tsokanar ka take yi. Miƙewa ya suka shiga ɗakin baba har da rufewa. Mami ta ce, wannan yaron da a ce lokacin da na haife shi ba na hayyaci na da sai na ce masa yamin shi aka yi a asibiti. Yaro sai shegen zurfin ciki, ba wanda zaka faɗa wa sirrin ka sai babanka kaɗai. Ni ina matsayin mahaifiyarka baka damu da ka faɗa mini ba. Hassana da Husaina suka miƙe. Husaina ta ce, ke ma mami kin fiye shiga harkar da ba taki ba. Ina ruwanki da maganar da za su yi ne? Duka ta kai mata da gudu suka bar wajen suna dariya. Mami ta ce, wahallahu diyan asara. Wahalallu ɗiyan asara, an yi gadon uba, dukkan ku babu wanda ya yi gado na, shaggu kawai. Baba da Amina a ɗaki. Amina ya ce, baba, dan Allah ka sa baki Daɗi ya auren nan nan da wata ɗaya. Kaga yana cikin damuwa sosai. Yanzu ba mai bashi abinci sai su Ibrahim, ya kamata a ce akwai mai kula da shi fiye da su Ibrahim. Baba ya ce, to Amina, ni ma haka nake so a yi dan kar ya faɗa wani hali daban. Kuma insha Allah gobe ku je ka mishi jagora je ya ganta, kuma ka tabbatar komai ya kammala. Cikin farin ciki Aminu ya ce, to insha Allah ka yi masa magana sai mu tafi. Baba ya ce, ai na mishi maganar lokacin da muka je sallar isha'i. To idan muka je sallar asuba insha Allah zan kuma masa maganar. Aminu ya miƙe ya ce, to shikenan baba, sai da safe. Baba ya ce, to asuba ta gari ka rufo min ƙofar idan ka fita. To ya ce tukun ya fito ya rufo mishi ƙofar yayi ya fita zuwa ɗakin shi. Maman da su Tani suna zaune sai hira suke, Tani na ba su labarin abin da ya faru. Sosai mamaki ta jinjina ƙarfin hali irin na Lima. Mani ya ce, Wallahi da ni aka jera sai na karya mata kafa, 'yar iska marar mutunci. Abba ya ce ka daina zakin ta kawai, ka ce Allah ya shirya ta idan mai shiryuwa ce. Mani ya ce to Allah ya shirya ta shirin addinin musulunci. Amin suka ce. Kausar ta ce mama, to ni ma yaushe zan je mana da yaya Aminu? Wai ya ce ni amaryar shi ce. Dariya Abba ya ce to fa ka ji su Kausar manya, ai ko yanzu yake son zama da shi sai a ɗaura auren kawai. Rai fuskar ta tai tana dariya ta ce to a kai ne yanzu na gan shi tunda shi ne angona. Maman ta dariya ta ce kai auta, Allah ya shirya mana ku, duk wani auta akwai rigima. To in banda abin ki Kausar, duka nawa kike da za a miki auren? Kausar ta ce to yaya mani ka kira min shi na gan shi. Dariya ta ne ta ce kut ka ji mai miji, amma ai sai ki bari a ɗaura ko. Mani ce a bari a kira mata abin ta kar ta so mu rigima, yau mu kwana ba mu yi bacci ba. Nan ba Aminu ya danna wa kira, yana ɗauka ce yau kaga amaryarka ta ce wai a kira ka tana so ku yi magana. Daga can ɓangaren Aminu ya dariya ce a'a wani ango, ina take amaryar tawa? Mika mata yi mama da Abba suka bar musu falon suka shiga ɗaki. Kausar ta ce wai yaya yaushe za a mana auren? To sai na koma wajen ka da zama. Aminu ya ce tare da ni daɗi za a mana, kin ji amaryata. Dariya ta tana murna ta ce to shikenan sai lokacin, sai da safe bacci zan yi. Man kwana suka yi, mani ya kashe wayar. Ɗakin ta suka raka ta, mani ya ce shiga kiwa alwala sai ki kwanta. To ta ce tukun ta shiga ta ya ce kwanta a haƙarƙarin dama. Kwanta ta tana kallon ta ce yaya na ina addu'ar da ka koya min ta bacci? Zama suka yi musu. Ya ce to tun da kin iya ki je ki sai mu tafi. Kausar ta yi addu'ar kwanciya daga barci. Mani ya ce ba kai masha Allah auta kin fa iya sosai, to Allah ya ƙara ilimi mai amfani. Dariya ta ce na gode yaya. Ja mata ƙofar suka yi, su ma suka shiga nasu ɗakin suka yi shirin bacci da addu'o'i tukun suka kwanta. Yesu momi suka shirya zuwa gidan boka Gagarbado don karɓo Khadija. Suna zuwa bakin dajin suka ji boka na masa barka da zuwa. Bayan sun iso ne boka Gagarbado ya bushe da dariya ce barka da zuwa manyan baki na, kun cika alƙawari. Momi ta ce boka ina Khadija take ne na gabata? Boka ce tana ɗaki, yanzu na gama bata magani saboda na san da zuwan kayo aka gama mata magani. Ramatu ta ce wa boka ka san ita yarinyar nan so take yaron ya aure ta, mu kuma ba mu so ta aure shi, amma ban san da wani abu kai aikin ba. Boka ya bushe da dariya, ai na san dama kun faɗa mata haka ne don ta biyo ku. Na kuma yi aiki akan tarbi da soyayyar shi, yanzu bari na kira ta ta fito. Kallon ƙofar ɗakin ya ce ina yake Khadija mai tafiyar kasaita, maza ki fito ga mamanki ta zo. Cikin shiga ta alfarma ta fito tana taku kamar wata sarauniya. Baki momi ta saki tana kallon Khadija, tana isa wajen boka ta je ta zauna a gefen shi ta ce gani na zo. Boka ya ce yau kin san wannan mutanen? Ya nuna mata su momi da hannu. Girgiza kai ta yi ta ce a ni ai ban san kowa ba sai kai. Dariya yana kallon momi da ta cika da tsananin mamaki da al'ajabi. Ya ce kar ku damu da wannan, idan ina so na yi aiki na yadda ya dace to dole sai na juyar mata da tunaninta dan ta bi duk abin da nake faɗa mata. Da a ce ba a juyar mata da tunani ba to ba za ta yarda a mata magani ba. Shi yasa ne haka, amma bari ku gani. Wani abu ya ɗauka kamar gashin kaza guda ɗaya a ruwa ya saka yana juyawa. Wani magani ya zuba tukunya ya rufa mata a fuskar ta. Rintsa ido ta da inda ke kubu da idanuwanta ta sauke su akan momi. Da sauri ta matso kusan momi tana cewa momi mu tafi gida, yunwa nake ji daga jiya. Yake ta momi ta tana faɗa aiki yayi sosai, to yanzu za mu tafi. Kullum magani boka ba su ya ce wannan take wanka da shi, ɗayan kuma take haɗawa da mai tana shafawa a jiki. Khadija ta ce to mai magani, idan na sa maganin zai so ni ko? Boka ya ce kar ki damu zai so ki, maza ku tafi gida, duk bayan sati ɗaya kuke dawowa. To suka ce tukun suka bar dajin. A hanya Khadija sai cewa take jikinta fa ciwo yake mata sosai. Ramatu da ta san kan dawan garin ta yi dariya ta ce kar ki damu za ki daina. To ta ce sannan suka ci gaba da tafiya. Dadi ne da Aminu suka shirya zuwa gidan su ya ba saboda baba ya same shi yau da ya je su daidaita, daga nan sai su je a nemi auren ta kai a yi a wuce wajen. Suna zuwa Aminu ya ce kanwata shiga ki ce wa umman naki mun zo. Cikin farin ciki Tani ta ce to yaya bari na je. Ciki ta nufa tana murna, babu jimawa ta dawo ta ce su shigo. Aminu ya ce daɗi ka je ni zan jira ku a mota. Dadi ya ce a gaskiya mu dai tare da ke kawai. To Aminu ya ce tukun suka fita zuwa ciki. Cikin ɗakin baki ta ne ta kai su, daɗi ya ce ku zauna a nan na kira ta. Amma ga ruwa nan ta kawo ta ce daga kun zo na baku. Murmushi ya mata yana kallon ta, ya ji daɗin yadda take son sai ba duk da bai ganta ba. Fita ta yi can ta je ta kira ta. Shi kuma Aminu da suka shigo ya ce kanwata tashi mu je na nuna miki abin da sun kume miya ta siyo miki. Sai dai sai ba ta gane so yake ba su wuri ne, ita kuma ba da san me za ta faɗa wa daɗi ba. Fita suka yi ta nina cewar sun kume miya daga yau sunan ki Umma Sabuwa, bari na je na ga abin da kika siyo min. Murmushi sai ba ta bata ce komai ba, suna fita daɗi ya mai da kallon shi akan ta ya ce ƴan mata ya sunan ki? Cikin natsuwa sai ba ta ce suna na Suwaiba. Dadi ya ce masha Allah, ina tunanin dai kin san me ya kawo mu ko? Sai ba ta ce ina sani ya Aminu ya yi min bayanin komai. Dadi ya ce to Suwaiba da fatan dai ban miki tsufa ba.
Murmushi Suwaiba ta yi kanta kasa ta ce, "A'a, baka min tsufa ba." Dadi ya ce, "To na gode, yanzu ina iyayenki suke, kuma wani dalili ne fito daga gaban iyayenki?" Nan da nan Suwaiba ta soma hawaye, murya na rawa ta ce, "Mahaifiyata ba ta raye, ta rasu ta ina yar shekara 6." Cike da tausayawa Dadi ya ce, "Ayya, sannu kin ji, Allah ya ji kanta da rahama. Ina so ki bani labarin ki a taƙaice. Kin ga zan tura iyaye na su nema min auren ki, sai ku tafi tare da su, kila aje da ni ma." Gyara zama ta yi ta ce, "Ni dai suna na Suwaiba, sunan mahaifina Malam Nuhu. Haifaffen ɗan Katsina ne, su biyu ne iyayen shi suka haifa a duniya. Sunan ɗan uwan shi Abubakar. Bayan ya gama karatunsa suka yi aure da mamana. Zama suka yi na lafiya da kwanciyar hankali. Ranar da suka cika shekara 2 da aure ta samu ciki. Ai kuwa Malam Nuhu ya sha murna da farin ciki. Cikin tana isa haihuwa ta haifa mace, wato ni. Ranar suna aka saka wa yarinya Suwaiba. Tun da ta so bani da wata damuwa, duk abin da nake so babana yana min shi. Hakan yasa wasu ke cewa babana ya shagwaba ni, shi kuma baya kula mutane. Wata rana mamana ta kuma samun wani cikin, nan ma babana ya sha murna da farin ciki. Muna zaman mu lafiya, maman shi ta ce sai ya ƙara aure. Ni ya shiga tashin hankali marar misaltuwa, amma sai mamana ta ce masa kawai yayi auren tunda mahaifiyar shi ta buƙaci hakan. Ba dan ya so ba aka bashi yar kanwar kakar mu. Tunda ta shigo gidan ta hana mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kullum sai ta je ta kai karar mamaye tana zagin kakar mu. Ita kuwa ta zo har gida ta yi wa mamar rashin mutunci. Haka mama na ta yi ta kunsar bakin ciki. Baba ko ya fita ya fi da shiga damuwa, ba dama ya yi min abu, idan ta ga ya fita sai ta rinka duka na. Mama na lokacin ciki ya tsufa. Haka muka ci gaba da rayuwa. Wata rana wanda na taɓa shiga damuwa, duk da ina karama, lokacin ina yar shekara 6 zuwa 7, baba ya je sallah ya yanke jiki ya faɗi, kafin ayyukan shi tuni ya rasu. Ranar mama ta sha kuka, haka ta haƙura ta fawwala wa Allah komai. Bayan mutuwar baba da wata ɗaya mama ta soma naƙuda. Kishiyar mama tana zaune amma ta kasa taimaka mata. Tun tana da ƙarfi har ƙarfin ta ya ƙare, nan ita ma rai ya halin shi. Haka ina ji ina gani aka ɗauke mama na, duk da ina yarinya amma sai da na yi ta kuka ganin an ɗauke ta daga gida. Bayan sadakar bakwai dangin mama na suka ce a ba su ne, sai mahaifiyar baba ta hana ta, dama su ba 'yan garin ba ne, a nan wani ƙauye suke da zama. Haka suka tafi suka bar ni suna tausaya min da maraici na. Tun daga wannan rana na dawo baiwa. Kishiyar mama na da nake kira da anti ta bar min shara, wanke wanke, ba ni da lokacin kaina. Ko makaranta da baba ya saka ni anti bata ni ta ce ba zan yi ba. Haka nake rayuwa ta, bani da kawa bare dan uwa. Dan uwan mahaifiyana ba a Katsina, a nan garin ne yake da zama, shi ma ya zo na dawo wajen shi, amma saboda makirci irin na anti ta ringa kuka tana cewa a bar mata ne. Hakura ya bar ni suka dawo nan. Daga girma na kai shekara 16 ta kai ni wata magajiya wai ta kai ni aikatau. Ba yadda na iya, na zauna a wani gidan masu kuɗi. Tunda na je dan gidan yake nuna min iskanci, ni kuma sai na ce mashi haramun ne, duk da ba ilimi gare ni ba a lokacin. Wata rana ya shigo ɗaki na so ya ci burin shi a kaina, sai kuma Allah ya bani aran rana na ɗauki abin goge kaya na buga mishi aka. Ina ganin jini na zuba na samu na gudu a gida. Da na zo na ba anti labarin kuma aiko ta rinka ihu tana cewa na yi kisan kai. Kora ta ta ce na bar mata gida. Gidan kaka na je, da kyar ta bari na kwana. Da asusu ba yan sanda suka kama ni, wai na ji wa ɗan masu gida ciwo. Da yake babban nasu mai adalci ne, ya tambaye ni abin da ya faru, nan na faɗa mishi komai. Dan sandar ya ce musu ba su da gaskiya tun da ɗan su fyaɗe ya so ya yi min, ko da abin da ya fi rauni na mishi to a daidai na yi. Sallamar mu yayi muka dawo gida, amma anti ta kore ni. Da na je kaka ma ta kore ni, na rasa ina zan je na ji daɗi. Gashi ban san dangin mahaifiyata ba. Haka na yi ta kwana a waje ina ta roƙon mutane su taimaka min, amma kowa sai ya ce ba zai zauna da mai kisan kai ba. Daga ƙarshe ma anti ta watso min kayana ta ce na shiga duniya, gidan da take ciki ya zama nata. Ni ma a lokacin na ji zan iya barin garin gaba ɗaya. Tashi na je na ji ana cewa Kano, nan na afka ciki. Muna zuwa Kano, kuɗi na 15,000 da mama ta bani kafin ta rasu, ta ce na aje zai min amfani. To su na ɗauko na biya kuɗin mota wajen masu sayar da abinci, na je na ba da 1,000 aka bani abinci na ci. Ina nan aka soma tashin fasinja, ina ji an ce Yobe, sai na tuna ɗan uwan baba da ke can kawai na shiga muka zo Yobe. Muna zuwa aka sauke ni, na biya kuɗin nan na fara tambayar ɗan uwan baba, amma kowa sai yake min dariya. A tasha nake kwana, sai da na yi kwana 10 ranar wata babbar mace ta zo inda nake. Ina ganin ta ce ko ta san dan uwar baba, sai ta ce ta san shi. Cike da farin ciki na miƙe na ce mu je ta kai ni wajen shi. Hannuna ta kama muka shiga motar ta sabuwa mai kyau. Wani gida ta kawo ni, ta bani ruwa da abinci ne wanka, ta bani wani kayan nasa. Sai da na huta ta ce min ai bata san dan uwan babana ba, kawai dai ta ga ina zama a tasha ne shine ta taimake ni. Godiya na mata. Haka muka ci gaba da rayuwa da matar nan, kullum manyan mata suke shigowa gidan. In taƙaice maka dai, wannan mata da kakkiyar lesbian ce. Ni ban san me suke yi ba, sai ta haɗa ni da wata budurwa sunanta Lima. Tunda muka so mu kawance halaye na suka canza, ita ta koya min lesbian. A tare muke da ita har Allah ya sa na haɗu da Tani wata rana. Tunda na ganta na ji ina ƙaunar ta, na ɗauka su Ko sai ne irin na 'yan lesbian, ashe ba haka ba ne ba. Mafarkin da kullum nake yi tana cewa na ji tsoron Allah, na dawo kan hanya, na bar ƙazamar rayuwa, na koma mai kyau da tsafta. Da ina ɗaukar abin da wasa, sai abin ya fi rinka damuwa na. Tun daga lokacin na tuba, tuba in har abada. Ita kuma gawata da take canza hali muka yi faɗa na kore ta a nan gidan. Wannan gidan wani saurayi na ya siya min, ya ce yana so ya aure ni na daina wannan rayuwar. To sai da ya siya min gidan, baban shi ya tura shi ƙasar waje karatu. Na sha kuka, haka ya tafi, shi ma yana kuka. Yanzu na sauke Alkur'ani mai girma, ina kuma yin hadda da sauran hadisi. Wannan shine labari na. Na san ba za ka taba auren yan lesbian ba. Ita ma ta ne dan bata ji labari na ba shi yasa take cewa ka aure ni. Ni na san ba wanda zai ce yana so na, bana tunanin zan taba yin aure a duniya. Ta karashe maganar tana fashewa da kuka. Wani tausayinta ne ya kama Daɗi, yana jinjin rashin mutunci irin na mata masu uba. Ya ce, ya ma sunan dan uwan baban naki? Sunan shi Abubakar, cewar sai ba tana jan majina. Daɗi ya ce, to daina kuka, insha Allah gobe za mu je garin ku, sai a sa ranar bikin namu. Da sauri ta dago ta ce, da gaske zaka aure ni? Murmushi mata ya ce, insha Allah zan aure ki. Daɗi ya ce, to yanzu bari mu je gida ki shirya, gobe za mu je Katsina. Sai ya bar ta ce, to kuma ba za ka ci abincin ba? Daɗi ya ce, ana goshi nan da wani lokaci ai ke zaki girka min. Murmushi tai tana rufe fuska, yau can kanta take cikin farin ciki marar misaltuwa, wai ita ce za ta yi aure. Fita suka yi har bakin mota, nan suka samu su Amina a mota. Sallama suka yi mata, Tani ta ce, sabuwar umma, sai mun dawo. Murmushi tai ta ce, to shikenan, ki gaida min da Manu. To, ta ce tukun suka bar gidan. Washe baki Abba da Daɗi da Baba suka shirya zuwa Katsina. Har da baban mama za a yi tafiyar. Aminu shine direba, Tani da Manu na gefen shi. Daɗi yayi ta fama su zauna, Tani ta ce ai ba isa a hana ta zuwa garin su sabuwar umma ba. Kyale su Daɗi ya shine yasa aka tofo ta da su gidan su ba suka je. Ganin sun yawa sai baban mama ya ce ya kamata su yi mota biyu. Motar Suwaiba Aminu ya shiga tare da Tani da Manu da kuma Suwaiba. Su Daɗi a motar Aminu nan suka kama hanyar Katsina.
Suna isa garin Katsina, Suwaiba ke musu kwatance har suka shigo anguwarsu, sai kuka take ganin ta mahaifarta sosai, ta garin ya canza mata na tsayin shekarun da ta yi bata nan. A bakin ƙofar gidan suka kanin da suka yi fakin, fitowa suka yi dukkan su. Baban mama ya ce, to zo nan yata, mu je ki fara shiga. Kanta a ƙasa ta iso, Tani na riƙe da hannunta, jiki a sanye ta shiga cikin gidan. Da sallama suka shiga ciki. Amsa musu wata tsohuwa ta tana zaune tana jin ta zuwa. Zauna suka yi, sai ba na kallon kakarta take ganin bata gane ta ba. Ta ce, kaka, ina yini, ya gidan? Lafiya lau yar nan, ya kuke? Sai dai ban gane fuskar ku ba, daga ina kuke? Sai ba ta fashe da kuka ta ce, yanzu kaka baki gane ni ba, ni ce fa Suwaiba. Da sauri kaka ta sauko daga kan kujerar da ta ce, su Suwaiba jikata da nake nema shekara da shekaru. Sai ba ta ce, i kaka, ni ce. Runguma juna suka yi suna farin ciki da sakin ganin juna. Sai da suka gama koke-koken su tukun kaka ta kula da Tani da take kuka ita ma. Kaka ta ce, sai ba wannan wace ce? Tani ce ta ce, umma na ce. Shine kika saka ta kuka? To za mu tafi mu bar miki gidanki tunda kina saka min umma na kuka. Kaka jiki na rawa ta ce, sai ba wannan ke kika haife ta? Kai masha Allah, zo nan yar jikata. Kin zuwa ta ne ta yi, sai ma ta koma jikin sai ba ta kwanta tana turo baki gaba ta ce, ba ruwa na da ke ne. Kaka ta riƙe baki ta ce, sai baki man bayani, ya aka yi kika haifi wannan budurwar haka mai kyau? Murmushi sai ba ta ce, kaka za ki ji komai, yanzu dai da baki muka zo, bari na shigo da su. Kaka ta ce, ka ji shirme, ko ki zo da baki ki shanya su. Sai ba ta ce, yar umma, ta ki je ki ce su Daɗi su shigo ciki. Da sauri ta miƙe tsaye ta ce, yauwa umma, ni dai fura nake so zan sha kuma da tuwo. Sai ba ta ce, kai yan rigima kenan, to na ji, je ki duk zan miki. Bata ta ita ce su Daɗi su shigo ciki. Shigowa suka yi falon da sallamar su, amsa musu kaka ta yi tana musu barka da zuwa. Gaishe ta suka yi cike da girmamawa, amsa ta yi cikin sakin fuska. Baba ya ce, kaka, mun zo nan ne akan maganar auren su ba ta ba mu labarin komai na rayuwarta da yadda kuka kore ta ta bar gidan mahaifarta. To yanzu alhamdulillah ta shiru, kuma aure za ta yi ga wanda za ta aura nan. Kuka sosai kaka ke yi tana neman gafarar sai ba ta ce, ki haƙuri sai ba, wallahi duk sharrin antinki ne, ita ce ta sa na kore ki daga gida. Bayan tafi da ki na sha ta neman ki, kakanki ma da shi muke neman ki, har gidan rediyo na bara ci gira ki ko za a dace, amma shiru. Kakanki da sunanki a bakin shi ya rasu, yana cewa da zarar an ganki a baki amanar da mahaifinki ya bashi a baki. Yanzu haka ita antin naki tana can tana ciwon kafa, ba ta ko fita waje, komai sai an mata, tana gidansu. Dan Allah ki yafe min sai ba. Runguma kaka sai ba ta tana kuka, ita ma ta ce, na yafe miki kaka, da ma ban kullace ki ba a raina. Sakin juna suka yi, sai ba ta ba kaka labarin aurenta da Daɗi. Kaka na kuka take saka mata albarka, ta ce ba za ka koma ba tunda kun zo da waliyai ango, ana yin la'asar za a daura muku aure. Abubakar yanzu haka fushi yake yi Yake min ya daina zuwa tun da ya gano cewa korar ki aka yi, yanzu rabona da shi shekara 10 kenan. Sai ba ta ce, "Kaka, ko kina da lambar shi ne ki bani?" Kaka ta ce, "Ina fa ba ni da lambar shi, yanzu ki je ki ga antin naki, ita ma kullum ke take kira tana ta ki zo kar da mata da haƙƙin ki a ganta. Yanzu ki kai su ɗakin baƙi ki kawo masa abinci, ni zan je na sanarwa da Malam Lukman ya zama waliyinki." To sai ba ta ce tukunta miƙe ta shiga kicin ɗin da ke kusan falon. Aminu ta nuna a ɗakin ya ja su suka shiga. Ita da Tani suka kai masa abinci mai rai da lafiya. Shi kam Daɗi sai bin sai ba yake da kallo, ganin yadda Tani ke binta tana mata shirme, ita kuma tana biye mata. Su Tani na gama cin abinci gidan su anti suka tafi ita da Suwaiba. Bayan sun je ne sai da Suwaiba ta yi wa anti bayani tukun ta gane ta. Kuka ta rinka yi tana neman afuwarta, ga kafarta da ke ciwo sai tsami take yi ba mai zuwa wajenta. Abinci ma sai an ga dama ake bata a gidan nasu saboda mungun tsamin da take yi. Sai ba ta faɗa mata aure za ta yi kuma insha Allah za ta kai ta asibiti a mata magani. Godiya sosai an take yi wa sai ba kuɗi ta ɗauko 'yan ɗaurin 100 ta bata guda uku, ta ce, "Anta, dan Allah a siyo miki magani da abinci." An ta ce, "Wallahi idan na ba su siyo min kashe kuɗin suke, shi yasa ba ni da komai." Sai ba ta ke da ta samu yaro ta aike shi kasuwa, maganin da take sha aka siyo mata ya fi kati 10, da risho ɗan ƙarami da indomi da taliya da garin kwaki, sai su laptop, Lipton da madara da biredi da sauran kayan abinci. Sai ba ta ce, "Yake amfani da wannan, insha Allah da na sake dawowa zan ɗauke ki mu koma can inda nake." An ta rasa bakin magana ta sai kuka, nadama take, gashi da yarinyar da ta cutar ta zalunta yanzu ita ce take taimaka mata. Kowa na gudunta amma ita ta zo har inda take ta ba da kuɗi har da kayan abinci. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.